Gwamnatin tarayya tana zargin gwamnan Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i, da wani babban laifi. Ku biyo mu don jin wani laifi ne. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Jami'an gwamnatin tarayya sun yi ƙarar gwamnatin El Rufa'i a kotu. Ana zargin gwamnatin jihar Kaduna da shiga makarantar FGC Malali har ta ruguza mata katanga. A dalilin haka, wasu jami'an gwamnatin tarayya sun yi ƙarar gwamnatin Nasir El Rufa'i a kotu. Rusa makarantar ta saɓa doka, sannan ana iƙirarin haka zai fallasa ɗalibai da malamai ga rashin tsaro. Gwamnatin tarayya a Najeriya ta fito tana mai zargin gwamnatin jihar Kaduna da Nasir El Rufa'i yake jagoranta da yin wasa da ran jama'a. Wani babban jami'in gwamnatin Najeriya ya zanta da 'yan jarida a garin Abuja a ƙarshen makon nan, inda ya koka akan halin da ake ciki a Kaduna. Jami'in yake cewa gwamnatin jihar Kaduna ta aukawa makarantar FGC Malali, ta ruguza wani ɓangare na katangar da ke kare ma'aikata da ɗalibai. Ganin halin rashin tsaro da ake fama da shi a yanzu, majiyar ta ce gwamnatin tarayya ta aika wa Sufeta Janar na 'yan sanda takarda a kan batun. Rahoton ya ce an umarci shugaban 'yan sanda da ya aika dakaru domin su yi gadin makarantar. A wasiƙar da aka aika wa IGP, an sanar da shi cewa kwana ɗaya da hukumar KASUPDA ta aiko takarda zuwa makarantar, aka ruguza katangarta da ƙarfi da yaji, sai aka fara ɗora wani ginin. Vanguard ta ce abin ban tsoron shine a ranar Lahadin da ta wuce ɗalibai za su dawo daga hutu. Wasiƙar ta ce bai dace ɗaliban su ci karo da wannan ba. Baya ga haka, an shigar da ƙarar gwamnatin Kaduna a kotu, ana neman alƙali ya haramta wa gwamna El Rufa'i ci gaba da shiga makarantar tarayyar. Zuwa yanzu ba a san lokacin da kotu za ta saurari shari'ar ba. Ba wannan ne karon farko da aka yi ƙarar gwamnatin Malam El Rufa'i a dalilin rikicin fili ba. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.